Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Kamar kowa dai, Abdullahi Amdaz shi ma ɗaya ne daga cikin jarumai kuma fitattu a masana'antar Kannywood. Saboda haka ko ba komai shi ma yana cikin family na Kannywood. To amma kuma a lokacin da ya zo biki kwata-kwata ba a ga alamun haka a cikin ko kuma a wajen taron bikin nasa ba. Ko menene ya jawo haka? Kafin mu ɗunguma cikin shirin namu kai tsaye, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun wasu sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Abdullahi Amdaz dai ya samu nasarar angwancewa da amaryarsa a makon da ya gabata, wanda aka sha shagalin biki, aka kuma yi walima, aka yi abubuwa na shagali sosai da sosai. Daga bisani aka ɗauki amarya zuwa gidanta. Sai dai kuma dangane da al'amarin da ya faru a gidan bikin ya sha bamban da yadda aka saba ganin bikin 'yan Kannywood. A karo na farko ne dai aka fara ganin wani ɗan Kannywood wanda yake ɗan cikin ƙwaryar Kano da ake tare da shi ya yi biki, amma ba tare da 'yan Kannywood sun yi kara, sun yi mai tururuwa, sun je sun yi mai abubuwa na liyafa da shagali da sauransu. Kamar yadda muka saba, idan an samu wani daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ko wata 'ya mace za su yi aure, akan ga yadda 'yan Kannywood ke zuwa su yi kara, a haɗu wato ƙwansu da kwarkwatarsu, a yi gangami a je a sha shagalin biki. Wasu daga cikin su ma ana samun mawaƙa daga cikin masana'antar su yi musu waƙoƙin biki. Hakan ta faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Misali, akwai waƙoƙin irin akwai irin su Naziru, irin su Hamisu Breaker, irin su Naziru, irin su Umar M Sharif, irin su Gwanja, irin su Nura M Inuwa. Dukkaninsu wannan suna yin waƙoƙin da ake yi na biki. A misali, lokacin da aka yi bikin Nura M Inuwa, Umar M Sharif ya gwangwaje shi da waƙoƙi na taya shi murna. Sannan Garzali Miko ma ya taya shi da waƙoƙin gwangwajewa da kuma taya shi murna. Lokacin da aka yi waƙa auren Gwanja, har wa yau an samu mawaƙa sun yi mishi waƙoƙi. Lokacin da aka yi bikin shi kanshi Garzali Miko, an samu mawaƙa da dama sun gwangwaje shi da waƙoƙi. Sannan kuma lokacin da aka yi bikin shi kanshi Umar M Sharif ɗin, Nura M Inuwa da wasu mawaƙa duk sun yi masa kara. Sannan kuma akan samu mutane irin su Ibrahim Sharukan su zo su ƙayata gidan bikin, su wato yi kwalliya inda za a zo a yi wa liyafa tare da walima da kuma ɗan DJ wanda za a yi dai a ɗan yi nishaɗi a taya ɗan uwa farin ciki. To amma shi Abdullahi Amdaz a bikin da ya a wannan makon da ya gabata, kusan za a iya cewa ma bikin an yi shi ne lami shatab, domin ba kowa ne ma ya san Abdullahi Amdaz ya angwance ba. Ba komai ne ya jawo haka ba kuwa sai don kasancewar yadda jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka juya masa baya suka ƙaurace masa, hatta bikin nasa ma ba su ansa goron gayyatar halartar shi ba. A dalilin haka ne ya sanya bikin ya kasa yin armashi sosai. In ba ma don hotunan da shi Abdullahi Amdaz ɗin ya sanya a social media ɗin shi ba, da za a iya cewa an yi bikin tamkar bikin sirri ne, domin kuwa da ba kowa ne ma zai san Abdullahi Amdaz ya yi aure ba. To sai dai kuma wannan abun ya samo asali ne sakamakon wani al'amari da ya faru tsakanin Abdullahi Amdaz da mafi yawancin manya-manya a masana'antar Kannywood ɗin, kama daga jinsin maza da kuma na mata gabaki ɗaya. A idan ban manta ba dai, a makonnin da suka gabata ne shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa rahimahullah, ya gayyaci 'yan Kannywood domin su je a tattauna da su, wanda wasu sun je wasu kuma ba su je ba. To sai dai kuma daga cikin wanda suka je ɗin, Abdullahi Amdaz yana ɗaya daga cikin mutanen da suka yi magana. Kuma a cikin maganar tasa, kasancewar an tambaye shi tsakanin shi da Allah, sai gashi ya ba da wata ansar da ta tada ƙura kuma ta kawo yamutsi da tada hazo a cikin masana'antar, wanda daga bisani ma har an samu wasu daraktoci da suka shigar da Abdullahi Amdaz ɗin ƙara a kotu, wanda kuma daga nan dai maganar ba ta yi tasiri ba, ba a sanya aka yi maganar ta ɓalɓalce, maganar ƙara ta kau ba. To tun daga wannan lokaci dai Abdullahi Amdaz al'amura suka fara canza mishi, mutane da dama a masana'antar Kannywood suka fara ja baya da shi. Daman dai tun lokacin da ya bayyana wannan gaskiyar cewa ana amfani da mata kafin a sa su a fim, wasu kuma ana yin kawalcinsu da dai sauransu. Tun lokacin da ya wannan maganar, tun daga wannan lokaci dai ya fara samun wato yankon jini a wajen musamman ma daraktoci da furodusosi a masana'antar ta Kannywood. Wanda kuma a sakamakon haka ne ya sanya bikin shi ma da ya zo kwata-kwata suka ƙi halartar bikin nasa.
Suka ƙi masa kara, suka koma gefe suka nuna shi ba nasu ba ne ba. Wannan yana nuni da cewa maganar da ya yi, ko da kuwa gaskiya ce, ya bayyana wa duniya gaskiya, to amma su a wurinsu abun bai musu daɗi ba. Saboda haka suna adawa da gaskiyar da ya zo ya faɗa wa duniya. A sakamakon hakan suke ganin cewa ba abin da za su yi face su juya masa baya. Kuma wannan abun shi ne ya yi tasiri inda Abdullahi Amdaz har ya zo, kasancewar shi ma mawaƙi ne kamar sauran mawaƙa, kuma shi takwaran mawaƙa ne. Kuma duk mawaƙan da suka yi aure a masana'antar Kano sai da aka samu abokan sana'arsu da suka yi musu waƙoƙin biki, amma shi aka kasa yi mishi. An kasa zuwa ma a halarci liyafar shi, wanda wasu birthday ma za su yi, amma za a ga tamkar ana yin bikin dangi gabaki ɗaya, domin kuwa duka ƙwansu da kwarkwatansu na Kannywood ɗin sukan halarci wurin. To amma kuma shi Abdullahi Amdaz ba a yi mishi hakan ba sakamakon maganganun da ya faɗa, wanda kuma ake ganin su ne suka jawo masa ya samu wato rauni a alaƙar shi da sauran jarumai a masana'antar Kannywood ɗin. To menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari na Abdullahi Amdaz da sauran wasu manya-manya da kuma ƙanana-ƙananan jaruman masana'antar Kannywood bayan ya faɗi gaskiya? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.